Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Ba Hajiya ba ce ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada?
Buzuzu baki kirin.
A abincin? Ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Na haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa ne?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku. Kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Dace wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Hasina,
Mama.
gaskiya iyayen mijin nan naki suna da kirki. Kuma mutanen arziki ne. Allah dai ya musu albarka.
Amin mama.
A yanzu ba kowane iyayen miji za a samu su yi wa mace irin abin da iyayen mijinki suka yi miki ba.
Haka ne.
Bayan haka akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
To Umma, kamar ta me fa?
Shawara nake so in baki. Kin ga yanzu an bar miki gidan mijinki. Me zai hana ki sa 'yan haya a ciki? Ke kuma ki dawo nan mu ci gaba da zama.
Umma, 'yan haya fa kika ce?
Zaman me zaki ke kaɗai tunda ba miji ne da ke ba?
Haba mama.
Haba kamar yaya, me kike nufi?
Gaskiya mama, ba zan sa 'yan haya ba.
Kin san dai baki isa ki zauna a gidan nan ke kaɗai ba ko?
Kowa ya san mama gidana ne, kuma ba zaman kaina nake yi ba.
Sai me idan an sani?
Umma, a ganina wannan ba zai zama matsala ba, tunda kowa ya sani.
Wannan iya tunaninki ne, tunaninki kuma ba mai kyau ba ne ba. Zaman ki ke kaɗai a gidan nan ba zai yiwu ba.
Umma, mutane ba ka iya musu. Saboda idan za ka biye ta mutane a rayuwar nan, wallahi Umma ba za ka yi komai ba.
Zai jawo miki matsaloli da yawa. Za a riƙa jifanki da maganganu marasa daɗi.
Haka ne Umma, ani ma ba ni kaɗai zan zauna ba. Umma, dama ko da na yi aure kin ga sai mu zauna tare da shi, shi ne dama.
Aure kuma?
Eh Umma.
Taɓe.
Sweetheart.
Biya?
Sweetheart, ke duniya ce.
Amma ai baka taɓa faɗa min haka ba.
Me yasa zan gaya miki haka?
Me yasa ba za ka faɗa min ba?
Me yasa yau ne miki?
Me yasa ka tambaye ni?
Me yasa ba za ki bani amsa ba?
Me yasa zan baka amsa?
Saboda ina son in san irin hukuncin da zan miki.
Laifin me na maka za ka hukunta ni?
Sweetheart, me isa tun safe baki kira ni ba sai da kika ga lokacin dawowa ta yi tukunnan kika kira ni?
Me yasa kai baka kira ni ba?
Ai ni da ke ruhin mu a haɗe yake mu ɗaya, shi yasa ban kira ki ba. Ko da yaushe ina tuna ki a cikin raina.
Ka ji mai wayo.
Me yasa ke tunanin zan miki wayo?
Eh mana, saboda abin da ka faɗa bai yi daidai da abin da ya faru ba.
Me hana shi ya daidai?
Saboda kana tsoron kada na yanke maka hukunci.
To wani irin kuma hukunci zaki yanke mini diya?
Hukuncin da zan yanke maka daga nan har mako guda ba zan sake maka dariya ba.
Ha ba sweetheart. Ke yanzu har zaki iya mini hukuncin da zai iya jawo ya kai ni gadon asibiti?
Daga yanzu ma na fara.
Sweetheart, kina da damar yi mini komai saboda yanzu bana cikin hayyacina.
Santi ne ya saka ka yin haka ko kuma menene?
Sweetheart, kin kwaci kanki. Amma da ba dan haka ba, da yau da anjima za ki raba wa aya zaƙinta.
Za ka gane ne in anjima.
Da Allah, normal ne, Allah kai mu anjima.
Da gaske aure zaki ko dai da wasa kike faɗa?
Da gaske mana Umma.
To, ba zan hana ki aure ba. Don aure ne ya dace da ke.
To mama, na gode.
Kamata yi duk abin da mutum zai yi, ya yi abin da ya dace da shi, saboda kar ya je ya faɗa halaka.
Haka ne mama.
Hasina,
Na'am mama.
wa za ki aura?
Lukman.
Lukman kuma. Wane Lukman ɗin?
Lukman ne da kika sani mama, tsohon saurayina.
Kina da hankali kuwa Hasina? Kin san me kike faɗa?
Mama, to laifi ne dan na ce Lukman?
Hasina, ya kamata ki yi aiki da hankali. Idan bacci kike kamata ki farka. Ki san me kike faɗa.
Wallahi mama, da gaske nake yi.
Ina son ki yi aiki da hankalinki. Kar ki zo ki yaudari kanki, ki zo ki yi abin da za ki zo ki yi da kin sani.
Wallahi mama, babu da na sani a cikin wannan al'amarin.
Mutumin da bai aure ki ba tun kina budurwa sai a yanzu, ki yi tunani a kai tukunna.
Mama, ba ni na nemi na aure shi ba fa, shi ne ya nemi ya aure ni fa da kansa fa.
Ba wai na ƙi ba. Idan shi ya amince zai aure ki, ba lallai ne kuma iyayensa su amince su ce ya aure ki ba.
Za su amince, insha Allah.
Allah Ubangiji ya zaɓi mana abin da ya fi alheri.
Amin ya Allah.
Hajiya Inna. Ke dai ba 'yar jarida ba, ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba, amma kullum cikin jin rediyo, ni dai na rasa me kike ji a cikin rediyon nan.
Azumi. Idan ban ji rediyo ba, me kike so in yi? So kike in zauna in yi jigum? Amma idan na jin rediyon nan, ɗebe min kewa take yi.
Kewa Inna ba ga waƙoƙin zamani ki dinga sawa kina ji ba, ke kenan kullum cikin jin labarai.
Ina ruwana da waƙoƙin zamani? To ni tashar da nike ji ma, idan na ji waƙoƙin zamani ne, canja tasha nike yi, Azumi.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Ki kashe rediyon ki, ina da wata muhimmiyar magana da nake so za mu yi da ke.
To.
A bari in ɗauka miki, bari.
A'a, a'a. Ana so a taɓa yau. Ana so a taɓa min rediyo. Wallahi. Na kashe. Na kashe. Azumi. Ina jin ki.
Hajiya Innata, albishirinki.
Na'am. Goro. Fari ƙal.
Na samu mijin aure.
Azumi.
Inna?
Kin samu mijin aure? Allah na gode maka. Allah na gode maka. Azumi, a ina kika samu mijin?
A inna kawai ki sha kurmin ki huta, zai zo har nan ya gaishe ki.
Allah na gode maka. Allah kar ka kashe ni sai na ga aurenki. Allah ka kai mini lokacin. Allah ya kawo shi lafiya, Azumi.
Amin.
Allahu akbar. Allah na gode maka Allah. Azumi.
Hannatu baby.
Na'am, ranka shi daɗe.
Kai, Hannatu, na kasa manta da daɗin abincin nan da kika yi yau.
Kana da abinci ma kenan.
Abin cewa ɗaya ma, abubuwan cewa gare ni da yawa.
Ba dai daɗin abincin ba ne ya sa ka santi.
Ai ke kin san kin daɗe baki girki mai daɗin irin wannan ba, kin ji yadda nake jin zaƙin sinadaran da kika yi amfani da su har yanzu a cikin ƙwaƙwalwata?
To, idan aka ce ka bani maki, maki nawa za ka bani?
A'a, ai ke yanzu idan na baki dama ki zaɓi adadin makin da ke so, maki nawa za ki sa?
Zan zaɓi adadin maki na iya daidai yadda masoya suke rayuwarsu.
Kai, Hannatu kin burge ni yau fiye da kullum.
Kana da abin cewa kenan.
Abin cewa? Ai ina da abubuwan cewa barkatai.
To faɗa, ina jin ka.
Ok, kin yi mana haka ne saboda ki samu sabon tikiti a gurina ko?
Ha, har sai na yi maka wani abun ne na san cewa zan samu tiket a wajenka?
A? Ai ba sai kin mun wani abu ba. Kina da shi, amma kawai abin da na sani shine kina son ki samu sabo ne a gurina.
Idan wani nake so na samu, ai kai tsaye zan tambaya ko ba zan samu ba ne.
A'a, ai banda bana so in ɓata ran kyakkyawar yarinya, kyakkyawar mata ta Hannatu. Na ce miki ba za ki samu ba.
To ka ɗauka mana.
No, Hannatu, ba zan ɗaga ba. Da zaran na ɗaga za su ce na zo. Kuma kin ga ba za ki ji daɗi ba idan na fita a wannan lokaci.
Ba na so, kar ma ka so ma, saboda wannan lokaci na ne ba lokacin su ba.
To Hannatu, kin san yanzu me nake so da ke? Ki buɗe kunnenki in baki wani labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Ina jin ki.
Ranka ya daɗe, ka bani cikin duhu.
Duhu kuma?
Eh mana.
Ban gane ba, Siyama.
Ya kake tsammanin duniya idan rana bata fito ba?
Duhu duniya za ta yi.
Kai ne rana a cikin duniyata. Idan baka zo gare ni ba, rayuwata za ta kasance cikin duhu.
Look Siyama, kin san ba zan taɓa gudun ki ba. Amma zan zo gare ki, amma ba yanzu ba.
Baka san yadda nake jin kaina ba ne.
To ya ke ji na?
Kamar an tambaye ni ya nake son ka, ni kuma na ce ina son ka 100% domin kai ka dace da ni.
Haka ni ma kika kasance a gare ni, shi isa nake fatan na zo gare ki.
Idan haka ne, to ka zo gare ni yanzu.
Me isa ke tunanin zan yi miki ƙarya ne?
Ba na tunanin haka, kawai dai ina so ne in gane iya ƙarfin son da kake min.
Siyama, ɗaukar wayarki da ne a wannan lokacin bai baki dama ki fahimci haka ba. Ki yanzu a tunanin ki yanzu ina ina.
Bai bani ba. Da baka ɗauki wayata ba, da zan zargi kaina cewa na gaza wurin biya maka buƙatar ka.
Me yasa kika zaɓi ki kira ni a wannan lokacin? Bayan yanzu kin san ina gida tare da matata, ya haka?
Na yi ƙoƙarin na danne zuciyata, na rarrashe ta, amma kuma kunnuwana sun ƙi yadda. Sun ce lallai suna son jin muryarka a wannan lokacin. Shi yasa ni ma kuma na kira ka.
Kin san ganganci ne da yin hakan don asirinmu ba zai iya tonuwa.
Tarkon ƙaunarka ya kama ni. Yin hakan ne kawai zai sa ya sake ni. Idan ban yi haka ba, bacci ma zai iya gagara na.
No, ni ma tarkon ƙaunar ki ya kama ni. Da kin san yadda na matsu wannan daren mai cike da gundura ya wuce, da za ki sha mamaki.
Amana dai guda ce, wasu sun
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na taho daga cikin matsala zan warware, gashi kuma na tsinci kaina a cikin wata matsalar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga garari, ya zan yi da raina ne? Tabbas Hasina za ta tona min asiri in har ban amince da aurenta ba.
Fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali a
Na faɗa tarkon ƙauna, na rasa yadda zan yi na fita. Auren Hasina ne kaɗai zai iya fitar da ni daga cikin tarkon ƙaunar da ya kama ni.
A'a, to kuma
Na umma.
fita za a yi ne?
Wala umma, zan ɗan je unguwa ne da.
Ai ko gara da na ganka. Dama jiya
Eh.
na je na mun tattauna da kawunka. Ya ce to a je a yi magana da su domin a je a kai kuɗin auren ko?
Shikenan umma, zan musu magana.
To Allah dai ya tabbatar mana da alheri.
Amin. In umma, zan ɗan je unguwa nan sai zuwa anjima in na dawo.
To a da lafiya, Allah ya tsare. Ango ango. Za a angwance. Kai.
Lukman, me yake damun ka?
Usman, ina cikin gagarumar matsala, na rasa yadda zan yi.
Lukman, wannan wace irin matsala ce ta ratso maka haka?
Tsohuwar budurwa ta Hasina.
Kuma wannan fa ba matsala ba ce. Kai ne kake so ka maida ita wata babban matsala. Amma ni a ganina ya kamata a ce ka samu Hasina. Ka gaya mata gaskiya cewa kai kana da wadda kake so za ka aura. Ni shawarar da nake ganin zan iya baka.
Mama, Na yi magana da Lukman kuma ya amince.
Na'am, Hasina. Kin san ba amincewar Lukman muke da buƙata ba. Amincewar iyayensa shine abu na gaba.
Eh, haka ne. Iyayen nashi ma ba wata matsala.
Bai kamata ki saki jiki ba, ki riƙa ware iyayen Lukman ba.
Mama, ba ware su nake ba. Na san suna da mahimmanci kuma suna da iko da shi.
Za su yi amfani da iko don su ba ku matsala a wajen cikar burinku.
Ai ko Umma, idan har suka yi min haka, ba su yi min adalci ba.
Ke ya kamata ki yi wa kanki adalci.
Kamar yaya, mama?
Ki ɗora su a saman soyayyar da kuke yi wa juna da ke da shi. Ki yarda cewa za su iya baki matsala a tarayyarku.
Haka ne Umma, amma insha Allahu haka ma ba zai faru ba.
To, sai ki ci gaba da gaya wa Allah.
Insha Allahu za mu gaya mashi kuma zai ansa mana, ke ma ki taya ni da addu'a.
In Allah ya yarda. Ina nan ina yi iya ƙarfi na iya ƙoƙari na. Kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya baki miji na gari.
Amin mama.
Gaskiya Usman Musa, abin da ka gaya min gaskiya ba zan iya gaya wa Hasina ba.
Ok, hakan yana nufin ka ce kana so ka nuna mun cewa ba ka son Siyama kenan?
Usman Musa, na rantse da girman Allah, wallahi Allah kenan ko?
Ina jin.
Wallahi tallahi ina son Siyama.
Hakan yana nufin cewa kwata-kwata baka da zaɓi sai hakan? Hakan shine zaɓinka?
An gan ku kuwa? Ka yi matuƙar kyau.
Ke ma kin ga yadda kika bala'in kyau?
Amma fa idan ka san za ka jima a ofis ka kira ni ka faɗa min.
A kar ki damu, insha Allah idan na ga zan daɗe zan miki waya.
Me zan dafa maka?
Duk abin da kika ga ya dace da ni ki dafa shi, ina maraba da shi.
To shi kenan, thank you sweetheart.
Wa ki ɗan taka wani ba? Ɗan raka ni mana. Ina ɗan kallon ki.
Ina motar?
Tana gurin wanki, baby.
Kai dai ka fi son wannan motar, ni kan na fi son ɗayan nan daga bari.
Wallahi kin san wannan ɗin ne ba ta da shan mai sosai, ba yanayin wahalhalu da yawa a kanta, kuma waccan ta yi girma da yawa.
To yanzu dai ina fata yau a wurina za ka yi nuku.
Eh? To me zaki bani?
Dama ka taɓa tambayan wani abu a wurina ka rasa ne?
Kin san menene?
Mm.
Gurin nan ba shi da security, ya kamata mu bar gurin nan gaskiya.
Ni ma dai na ga haka.
Kuma ya gajiya?
Usman, ake ciki?
Kuma akwai still dai akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala?
Matsala yarinyar da kake tarawar jiki a kanta. Yanzu yanzu nan na wuce ta ƙofar gidansu na ganta ita da wani saurayi a tsaye, wani ka gan shi kaga kansa. Da kuma akwai matsala.
Wai Usman kana nufin wai daga sai kake wai ka ganta wai ita da wani?
Ni fa gani ne ba gaya mun akai ba. Ni fa nake gaya ma.
Dan ƙari.
Ni fa nake gaya ma. Gani ne ba gayan akai ba.
Hannatu, wata magana nake so in gaya miki. Amma na san yana da kamar wahala ki yadda. Ba fa ce miki kuma ne ya faru ba, amma ina so ki sa ido akan abin da zai faru wata rana.
Me yasa kike tunanin ba zan yarda da ke ba? Ki faɗa ina jin ki.
Magana ce tana da ɗan abun mamaki.
Ki daina fargaba, ki faɗa min ina jin ki.
Wai Hannatu, kin san halakar da ke tsakanin ƙanwarki da mijinki kuwa?
Ai ba wata alaƙa tsakaninsu da ya wuce kamar yaya da ƙanwarsa.
Kin tabbata?
Ƙwarai kuwa. Amma menene? Me yake faruwa ne?
To sheɗan ne ya gifta tsakaninsu.
Ban gane me kike nufi ba. To ke ya aka kika san haka?
Na sa wani yaro ya sa min ido a kansu, kuma sa'an nan ni ma na sa musu ido a kai. Sai na samu satar amsa.
Wannan wani irin zancen banza ne Aisha. Mijina ba zai taɓa aikata abin da kike tunani ba, ko da a ce Siyama ita ta neme shi. Na san shi ba zai aikata ba.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.